Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A daidai lokacin da 'yan Najeriya suke ci gaba da kokawa sakamakon tsananin tsadar rayuwa da hauhawar farashi da karyewar tattalin arzikin kuɗin ƙasar Najeriya, tare da kuma tashin farashin dala a Najeriya da yake ƙara hauhawa. A yanzu haka babban malamin addinin Musuluncin nan kuma ɗa ga shahararren shehin malamin addinin Musulunci a Najeriya, wato Sayyidi Naziru Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ya fito ya bayyana wa duniya cewa wannan hali da ake fama da shi a Najeriya ba fa daga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba ne, ma'ana ba Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo wa ya haddasa wa Najeriya wannan matsala da take fuskanta ba. Shehin malamin ya yi cikakken bayani game da wa'anda asalin inda matsalar take. A kasance a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca Shehu Naziru ya kawo inda matsalar take, da ya kuma ya nuna cewa a daina ganin laifin Bola Ahmed Tinubu.
Salamu alaikum. Hakika abin da wannan ƙasa take ciki, abun ba daɗi, komi ya yi tsada, abubuwa duk sun lalace, fiskan tsaro, fiskan tattalin arziki, fiskan ilimi da kiwon lafiya da hanyoyi da sauran matsaloli kala-kala, shaye-shaye, yara masu yawo a titi, almajirai, duka wannan matsaloli ne masu yawa. Amma ya kamata mu yi adalci wa President Bola Ahmed Tinubu, kar ya zama don ya fito daga kudu sai mu yi ta jin maganganu daga 'yan arewa, musamman sarakunan gargajiya ko malamai, su ta ɗaura masa laifi. Wannan matsaloli gadon su yayi, kuma lokacin da Buhari yake kai ba a yi masa ca a cikin wata 9 kaɗai ba. Yanzu wannan gwamnatin na Bola Ahmed Tinubu watan ta 9 ne. To tsakani da Allah, ya za a yi kace zai gyara maka Najeriya cikin wata 9? Ƙasan da ya zo ya same ta a hargitse. Kuma matsalan wannan ƙasan ba shi ya kawo ba, ba Buhari ba ne ya kawo, ba Jonathan ba ne ya kawo. Tun dawowan jamhuriya na huɗu daga 99 lokacin Obasanjo da aka dawo farar hula, matsaloli suna nan kala-kala. Kowa idan ya zo sai ya tadda manyan matsaloli, kuma in ya magance wasu sai ga wasu sun bullo. So bai kamata muna ɗaura masa laifi da wurwuri ba, don ɓangaren mu ba ɗaya ba ne. Su wayannan manyan da suke ta magana a cikin sarakunan gargajiya su gaya mana matsalolin arewa, su wata gudumawa suka bayar wajen magance matsala. Gwanda shi an ga abubuwan da ya kasan Yarbawa, jihohi nawa ne na Yarbawa wanda shi yake juya su, kuma an ga irin cigaban da yake kawo musu, musamman Lagos, kishin yankinsa yake yi. To amma su waɗannan na arewa me suke yi wa mutanen arewa? Kalli yara da suke yawo a titi. An ce yara almajirai da suke yawo ba su da abinci, da yaran da ba sa zuwa makaranta, duka yankan haɗa su sun kai miliyan 13. So a nan arewacin Najeriya ba mu da masu kuɗin da su iya taimaka musu ne? Muna da su. Ko da mutum ɗaɗɗaya kowa ya ɗauka, in an samu mutum miliyan 13 kowa ya ɗauki mutum ɗaɗɗaya, ai ba za a samu wani yaro na bara ba, musamman marayu da marasa ƙarfi. Su kuma wanda dama suna da ikon ciyarwa suka saki 'ya'yan nasu, gwamnati za ta iya kama su, za ta iya hukunta su, ta ce musu ku Allah ya ɗaura ciyar da yara. Amma wani tallafi suke kawowa? Sai ka ji an ce masu kuɗi duk daga arewa suke, sun fi ƙarfi a arewa, masu kaza daga arewa, masu kaza daga arewa, amma kullum matsalolin arewa sun fi yawa akan na kudanci. Da haka mu ba ma ganin laifin Tinubu a yanzu, ya yi sauri a masa hukunci. Lokacin Buhari an bashi shekara 4 ana cewa a bashi lokaci, a bashi lokaci. Za mu je mu kwana a layin mai, amma in ya zo wucewa za a bar motoci a je ana ɗaga hannu ana sai Buhari, saboda an masa kyakkyawan zato.
To shi ma wannan mu bashi lokaci, mu masa kyakkyawan zato, mu ga abin da Allah zai yi. Mu ta zuba addu'a wa ƙasar mu, Allah ya kawo mana mafita, domin kowa ya karɓi mulkin nan wallahi sai an shiga wannan yanayi. Saboda matsalolin Najeriya suna da girman gaske, muna da miyagu a cikin ƙasa da miyagu daga waje wanda suka haɗe suna neman su wargaza ƙasar nan. Kalli dai kidnapping ɗin nan, kowa ya san cewa ba yadda za a ce wai wasu ƙauyawa a cikin dazuka wai sun gagari gwamnati, wai sun gagari sojojin Najeriya. Dole dole akwai lauje a cikin naɗi, akwai wani ƙarfi da suke da shi wanda mu ba mu san wannan ƙarfin ba. Da haka muna roƙon Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya kawo mana mafita, ya kawo mana zaman lafiya, da baka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Shehu Naziru Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi kenan a yayin da ya yi fashin baƙi a game da halin da ƙasa Najeriya take ciki na matsi da tsadar rayuwa da karyewar tattalin arziki a Najeriya, da yacce kuɗin ƙasar Amerika dala yake ƙara hauhawa a Najeriya, kuɗin Najeriya naira yana ƙara darajarta na ƙara zabgewa, tana ƙara samun koma baya a ƙasa. An ji yacca Shehu Naziru ya bayyana cewa lallai fa ba fa laifin Bola Ahmed Tinubu ba ne, inda ya bayyana cewa dama wannan abin da yake faruwa ya samo asali duba da irin miyagun mutane da suka mamaye Najeriya a waje da cikin Najeriya, wa'anda mutane ne wa'anda ba sa kishin Najeriya, ciki har da sa hannun manyan Arewa waɗanda su ma ba sa kishin Najeriya. Duba da idan aka duba manyan nan fa babu wani abu na ku zo mu gani da suka yi wa Najeriya, inda ya yi bayani cewa ko shi Bola Ahmed Tinubu nan idan aka duba a duba yacce yake jagora ne a yankin Yarbawa da irin kuma ayyuka da ci gaba da ya kawo musu. To manyan Arewa su shin me suka yi wa Najeriya? Kawai sai dai su je su ɗumama kujera, kawai su dinga yage baki suna nuna su shugabanni ne, amma arewacin mutanensu talakawa ƙasar ba su yi mata komai ba. To mu fatan mu a nan sai dai mu ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya kawo wa Najeriya mafita a wannan hali da ta tsinci kanta na hauhawar farashi da tsadar rayuwa. Allah ba don mu ba, Allah mu mun san masu saɓon ka ne a cikin dare da rana. Allah ba don mu ba, Allah ai mana afuwa, Allah ka kawo wa Najeriya sauƙi, ka kawo wa Najeriya mafita, Allah ka kawo wa Najeriya walwala da jin daɗi da wadata. Allah Ubangiji ka fitar da Najeriya daga wannan ƙangi na hauhawar farashi da take ciki don albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, mu ta addu'a, ta addu'a, mu kai mu mai da komai ga Allah, mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah ya zama gatan mu, ya shige mana gaba, ya kawo mana mafita a Najeriya da ma ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.